أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله تعالى وسلاماته على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsiransa da amincinsa masu girma mafiya fifici su ƙara tabbata ga mafificin halitta Sayyiduna Rasulullah da itirarsa ɗahira da sahabbansa masu biyayya da dukkan masu biyayya a bayansu. To jama'a masu kallon mu a wannan sabon bidiyo namu, ine mana barka da rana da fatan mun waye gari lafiya. Allah ya sada mu da dukkan alkhairi. To yau abin da za mu gabatar muku shine abin da ba ku taɓa kawowa a tunaninku ba, ko a ƙwaƙwalwarku ba, ko a zuciyarku ba, ko kuma a ranku ba. Lallai kamar yadda muka ɗauko gabatar da littattafai, musamman an gabatar da na hadithai, an gabatar da fiƙihu gwargwado, an fara shiga ɓangaren nahawul wadih, an nahawul wadih da wasu abubuwa da muka tasa gaba. To za ku yi mamaki rana tsaka kawai mu shigo da wannan sabon bidiyo wanda lallai shi ma kogi ne mai faɗin gaske, wanda in aka fara nutsa cikinsa, in dai da rai da lafiya, to za a daɗe ana iyo. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya sanya daga Allah ne, kuma ya sa haka shine alkhairi. Turidu wa urid wa ma yakunu illa ma Allahu yurid. Kana so ka yi kai ɗan adam, ni ma ina so in yi da nawa nufin, in ji Allah. Amma ba abin da ke kasancewa sai abin da ni nike nufi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To radina qismatal jabbari fina, abin da Allah ya shine mai kyau. Lallai kutse ne zami kutse ta hanyar kawo bidiyoyi wanda suke da alaƙa da asrar. Asrar ma'ana, in aka ce asraru, ma'ana abin da ya shafi laƙulƙuna haka na roƙon Ubangiji kan buƙatu na yau da gobe. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da kawo su da dukkan abin da muke ganin fa'ida ce, alkhairi ne ga al'umma, wanda ba zai taɓa hurumin shari'ar musulunci ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala lalle za mu ci gaba da kawo ɗaiɗaikun waɗannan fa'idoji, asraru fa'idoji zuwa ga al'umma 'yan uwa insha Allah. Kuma muna fata rayuwa za ta amfana da wa'innan asrar da wa'innan fawa'id, rayuwa kuma ta nan da ta can insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan ya biyo bayan roƙon da wani sashi na 'yan uwa suka yi min cewa lallai ya kamata malam a fara gabatar mana da abubuwan da za mu dinga roƙon Allah da su na samun biyan buƙatu da sauƙin rayuwa da dai dukkan abin da aka nufaci Ubangiji da shi, Allah subhanahu wataala zai iya duban bawa da rahama. To kuma da na ji wannan roƙon ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sai na ga kyan hakan, sai na amsa. Duba da faɗar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin karbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, aw kama qala sayyidul anam. Wanda ya share ma dan uwansa musulmi wata damuwa ko wani bakin ciki na daga bakin cikan duniya, shi ma Allah zai raba shi da wani bakin ciki, kuma bakin ciki mafi muni na ranar lahira, shi Allah zai raba da shi. To kaga wannan dama ce, sai a ma Allah godiya, muna tunani daga Allah ne, bai kamata a barta ba insha Allah. Kuma abin da ya ƙara mun azama da ƙarfin lallai a fara gabatar da wannan bidiyoyi, faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni ya ku bayina, ni mahalicinku na ɗaura gamar biyan buƙata, zan amsa. Allah ya ba mu garanti cewa duk abin da za mu roƙe shi, in dai an roƙan, to zai amsa. Yana faɗi Maula subhanahu wa ta'ala a hadithi kudusi, man la yad'uni aghdabu alai, wanda ya ƙi roƙona shi kuma ya buri sai dai dubarbaran shi da buge-bugensa kawai yake, yana ga dubara shi za ta fishe shi, to fushi nake da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka a sai a roƙi Allah, hanyar rahama ce ashe.
Ba hanyar fushin Allah ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ruziqa du'a'u lam yuhramil ijaba. Duk wanda aka azurta shi da roƙon Allah, na ci roƙon Allah, to ai ko ba za a haramta masa samun biyan buƙata ba. Yasa wani malami yake cewa ni duk wanda na ga ya tasa roƙon Allah ka sara bai da wasa, ban ma tausayin shi. Wannan wata mubalaga ce kawai ta cewa ga ya can ma ya samu mafita, duba da zancen Allah da zancen ma'aiki cewa za a tsamar da duk wanda ya riƙe Ubangiji. Haka ne? To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu yi marka, za mu yi ruwan asrar, za mu yi ruwan fawaid, fa'idoji, za a yi ruwansu, za a yi lugudansu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon abin da Allah ya sanya aka iya fahimta. Yanda Allah ya fahimtar, to za a fahimtar da wasu. Kuma fatan kai ma ka fahimtar da wani, shi ma ya fahimtar, abin ya ta tafiya. Addallu ala alkhairi ka fa'ili, haka manzon Allah ya ce, wanda ya nuna alkhairi, to in wani ya ga alkhairin ya aiwatar, za a ba shi lada kamar shi ya abin alkhairin, saboda shi ne sila, shi ya sa tocilan ya haska. Ka nuna wa ɗan uwanka abin alkhairi ya aiwatar, za a baka ladan wannan abu. Addalu ala alkhairi ka fa'ilihi, sadaqa rasulul karim. Saboda haka wa'annan asarar, wa'annan fa'idoji, insha Allah za su yi macin, za su yi muwafaka da buƙace-buƙacenku insha Allah ta'ala na rayuwa ta duniya da ta lahira insha Allah. Da haka ni kira na kawai shine kada a yi sakaki wajen yin subscribing da ita wannan tasha mai suna Guzurin Alkiyama TV. Lambar farko abin da za ka fara yi shine ka yi subscribing na ita tashar, wadda za ta dinga sada ka da wa'innan abubba na alkhairi, abubba na farin ciki, abubba na samun sassaucin rayuwar duniya da kuma lahirarka insha Allah. Ta kan haka ne da an ɗora sabon darasi, sabon sirri, sabuwar fa'ida, kai tsaye za ta faɗo hannunka insha Allah. Dan da ana yin subscribing so 10, sai in ce ka yi shi so 10 saboda muhimmancin ainihin shi wannan shafi da aka buɗe. In ana yi 100 ma ka yi, kai in ana yi so 1000 ka yi, saboda ka a faɗi wata fa'ida ta soɓale maka. Da ɗumi-ɗuminta ka saurare ta, ka kalle ta, ka ji me ta ƙunsa, ya ake aiwatarwa. Ka yi ka faɗa ma wani, shi ma ya faɗa ma wani. Wanda ka faɗa mawa in yayi, kai ma ka samu lada. Tare da cewa ni asalin ladana la yanqusu ba'dhum min ajri ba'dhin shay'an. Yanda Allah ya ba wancan nashi, ya ba wancan nashi, ni tushen ni ma ba za a hana ni ba. Saboda abin Allah baya karewa, na wurin al'umma ne ke karewa ko bai raguwa balle kare. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Taska Allah dawwamammiya ce, sabanin taku. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi maza a aiwatar da subscribing. In ma baka iya ba, sa wani ya nuna maka yadda ake yi. Guzurin Alkiyama TV kai searching sai kai subscribing. Yanzu insha Allahu za mu fara ɗora bidiyo ko gabatar da bom, wani irin bom ne mai fawa, mai fawa insha Allahu ta'ala, na dagargaza talauci, na share kuncin rayuwa, wanda alhamdulillahi kowa yana da masaniya cewa lallai talauci da kakanika yi mafi rinjayen abin da ke addabar wannan al'umma kenan ƙwarai da gaske, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah daga talauci. Da haka dole mu tsaya mu nemi tsarin Allah daga talauci. Zai iya taɓa maka duk abin da baka tunani. Yana cewa alaihi salatu wassalam, kadal faqru an yakuna kufran. Talauci ya kusa ya koma kafirci. Me ma'aikin Allah yake nufi? In ba ka da shi ka game shi, in ba Allah ya tsare ka ba, ka dinga jin haushi gare shi da hasada shi da bakin cikin shi kenan. Me makomar hasada da bakin ciki ga wanda Allah ya bashi wani abu sama da kai? Shine zaka tambaɗe ka lalace, duk aikin alkhairin ka zai zube, zai zirare. Zaka je ma Allah empty konko, kamar kafiri. Kafiri zai je da lada? Zai je da lada? Ladan shi tun a duniya ya cinye shi. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. To haka zaka koma. Talauci bai kama da kafirci ba.
Sannan kana cikin matsala da kakanika yi, dole ka dinga kaskantar da kai game shi. Kuma ka taɓa mutuncinka, ka taɓa mutuncinka. Haka ne, mutunci ya ragu. Kana tambayar mutum, ai ba zai ga girman ka ba, ba zai ga girman ka ba. Saboda haka dai jama'a, a tsaya a yi ma Allah magiya, a roƙe shi da abubuwan da aka san in aka roƙan yana saurara. Yanda ya ba wancan, kai ma ka roƙa ya baka. Ka ƙyale jama'a, ka bi Ubangiji, ka bi mahalicinsu baki ɗaya. Wa idza sa'alta fas'alillah, haka ma'aikin Allah ya ce, in za ka yi roƙo, roƙi Allah, ƙyale mutane. Wa idza sta'anta fasta'in billah, aw kama qala sayyidul anam, in za ka nemi agaji da taimako, nema wurin mai abin gaba ɗaya, subhanahu wa ta'ala. Na haka yan uwa, abin da zan ce mana kai tsaye, ku yi albishara, ku yi farin ciki, ku yi murna, ku yi murna, ku yi bishara. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani sirri ko wata fa'ida da za mu zantar da ku ita face abin da yake sahihi insha Allah, illa ma huwa sahihun wa mujarrab, mujarrabi sahihi insha Allah, sai dai in baka yi ba ko ka ci da zuci. Sannan kuma ku sani, la nuridu minkum jaza'an wala shukuran, innama nut'imukum liwajhillah. Za mu bayar ne dan neman yarda Allah. A wurin ku ba ma neman a ta godiya ko a kawo wani abu. A'a, kawai dai muna fatan addu'ar ku, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da fahimta da basira da lafiya, ko ba haka ba, ya lamunce mana, sai ku yi ta saduwa da abubuwan da za su faranta rai gare ku. Sannan kuma muna fata shi kuma Maula Subhanahu wataala ya ba mu ladan gabatar muku da ire-iren waɗannan abubuwa masu tarin alkhairi, masu faranta rai, masu kawo sauƙi na rayuwa da murna da jin daɗi insha Allah. Wannan kenan. To, za mu shiga kai tsaye. Abin da zan ce shine, ina wanda yake neman hanya wurin Allah Subhanahu wataala, shi bai ma da abin yi, bai da abin yi takamaimai, bai da abin da zai bi ya rufa ma kansa asiri balle ya taimaki waninsa, bai da hanyarsa. Ko kuma ina mai hanyar amma hanyar ba ta garawa, ba ta ja, ga hanyar kamar babu hanyar, kullum dai jiya yau fama ake, amma kuma da wurin kwantala sai dai al'amuran ba sa garawa. Ina irin wannan? To ya riƙe kan, ya buɗe kunnuwa, ya buɗe zuciyarsa, ya tabbatar da ya fahimci abin da zan faɗa masa a wannan bidiyo mai tarin albarka. Allah ya mana muwafaka. Lallai in dai mutum ya riƙe, zai ga abubuwan da za su faranta masa rai, zai ga abubuwan da za su daɗaɗa masa a cikin rayuwarsa, zai zama abun nuni da yatsu a cikin al'umma insha Allah. Farko, ka tashi da daddare, ya fi kyau da daddare. In kuma da hantsi ne, babu laifi, ƙofa buɗaɗɗiya ce. Ud'uni astajib lakum da Allah ya ce, Allah bai faɗi lokaci ba, sai dai khairul laili akhiruhu, mafi alkhairin lokaci dare, daren kuma ƙarshen sa, irin ƙarfe 4 ɗin nan, nan wajejen ka tashi kai ta magiya a lokacin da bayi suke murgin murgin ko suke tara kansu da filo, a juya wannan kafaɗa, a dawo wannan kafaɗa, ana gyara shimfiɗa, ana gyara bargo, bacci yayi daɗi, gari yayi sanyi. To wannan lokacin Allah ya fi sauraron bawa. Amma kuma fa kowane lokaci albabu maftuhun, babullahi maftuh, ƙofa Allah buɗaɗɗiya ce kowane lokaci. Ƙwarai da gaske. Ka yi sallah raka'a biyu. Raka'ar farko bayan ka yi Fatiha, za ka karanta suratul Sharhi ko suratul Inshirah, ma'ana alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Raka'a ta biyu bayan Fatiha, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa wala dallin, ai ita ce Fatiha, ba mu jahilci wannan ba ko? To a raka'a ta biyu bayan ka sauke Fatiha, sai ka karanta suratul Nasr, bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idan ka sallame daga wannan raka'a biyu, sai ka yi istighfari 100, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 100, ko astaghfirullah al-aliyyal, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, Ko Allahumma anta rabbi la ilaha, ko ma dai wani irin sigar istighfari kai, an karɓa insha Allah. Sai salatin ma'aiki shi ma da kowace irin siga, shi ma 100 salatin. Sai hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ita ma 100. In ka gama sai kai Fatiha kafa uku: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, kafa uku. Sai kai salatin ma'aiki shi ma kafa uku. An fahimta? Sannan sai ka ɗauki sunan Allah wanda ake kiransa Al-Latif, ka yi shi kafa 4444, 4444. In ka tashi hudun za ka fara ɗauka Al-Latif, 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 Al-Latif. Hudu ta haɗu, sai ka karanta a ƙul huwallahu kafa ɗaya, falaki kafa ɗaya, nasi kafa ɗaya. Sai ka zo ka ɗauki Al-Latif ka maimaita shi sau 40. In kai 40 sai ka karanta ƙul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya. Sai ka zo ka ɗauki 400, ka ɗauki Al-Latif, ka maimaita Al-Latif, Al-Latif sau 400. In ka gama 400 sai ka yi ƙul huwa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya. Sai ka dawo dubu hudun nan ka tunkare ta. In kai dubu, in kai Al-Latif 1000, sai ka karanta ƙul huwa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya. A haka za ka cinye wannan dubu dubu ɗin. In ka gama sai ka zo ka yi wurin la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim 500. Duk sanda kai 100 za ka karanta qul huwallahu ahad kafa uku. An fahimta ko? Sai ka zo ka rufe da Fatiha uku, salatin annabi kafa uku. Duk satin da kai wannan aikin sai ka ga canji. Wallahi duk satin da kai wannan aikin sai ka ga sabon al'amari. Fata dai Allah ya sanya a yi shi daidai kuma a yi shi cikin yarda Allah, cikin muwafaka. Lallai lallai za ka ga baƙon fatahi insha Allah. In hanya ce babu, ka yi ɗaya zuwa biyu zuwa uku, kai a ɗaya ma Allah ya maka muwafaka an gama. Allah ya mana muwafaka, kuma za mu ci gaba da fito da abubuwa rututututututu bayan wannan insha Allah. Allah ya sanya mu muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu yi ni lafiya.